Sallallahu alaihi wasallam bi arba'i kalimatin. Annabi alaihi salatu wassalam ya zantar da ni da wasu dokoki guda huɗu. La'anallahu man zabaha li ghairillah. Allah ya tsine ma wanda iyanka ba ga Allah ba, ga shirka ko ga kabari ko ga wani wali ko ga wani kaza. Yayi kasadin yankan domin ya samu kusanci zuwa ga wani Allah. To Allah ya tsine masa. Ko dai yana nan akan labarinsa ana ba da labarin tsinanne ne, ko kuma labari ne da ma'anar addu'a, ana nufin Allah ya tsine masa. La'anallahu man la'ana walidaihi. Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya mutum zai la'anci iyayensa? Ai sahabbai sun tambaya suka ce, ya Rasulullah, kaifa yal'anu rajulun walidaihi? Ta kaka mutum zai la'anci iyayensa? Suna ga abin yayi nauyi, ka zo gaban babanka ko gaban babanka ka la'ance su. Yace ba haka ba ne. Wani zaka je ka zagi babansa da babarsa, bai maka komai ba. In yayi shiru, to wannan zagin da kai wa baban wani da baban wani, sai a juya zagin ya dawo kan babanka da babanka, sai kuma a rubuta maka tsinanne ne kai. Kaga ashe yadda muke fassara abun, annabi ya yi mana fassara. Suka ya ce ba wai ka je gaban babanka da babanka, a'a, in ka san kimar babanka, ka san kimar babanka, ai ba za ka zagi na wani ba. Kamar yadda Allah ya ce, wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilmin. Kada ku je kuna zagin, kuna muzanta waɗanda suke bauta wani Allah don kasirama akan Allah. To kaka je ka zagi baban wani da baban wani domin ka buɗe ƙofa ne a rama akan naka. To amma da ciwo mutum ya zage ka, har sai ake ce ai baka rama ba. Mu an ɗauka ramuwa shine addini. To a babin zagi manzo Allah ya hana ramuwa. Ya ce in aka zagi babanka da babanka kai shiru, sai a rubuta alhakin wannan zagin ga wanda ya zage ka cewa ya zagi babansa, ya zagi babansa. In ka rama kuwa to kun yi daidai, ka zagi babanka da babanka, ya zagi babansa da babarsa. Ta banza za a zage ka kai shiru, sai wani ya ce ga kamar tsoro ne, ce fa zagin sa fa aka ya kasa ramawa. Ma'ana ana ga rashin kai kuma sai ka fusata, ni za ka zaga, wallahi sai na rama. To kaga sai ka rama, sai ka rame, don ka saba wa koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ji tsinuwa ta biyu ta hau kan wanda ya muzanta iyayensa. To kaga ashe kenan wajibi mutum ya taka tsantsan da haƙƙin iyayensa. Ka kula da haƙƙin iyayenka, kai ƙoƙari ka rabu da iyayenka lafiya, kai ƙoƙari ka kiyaye haƙƙin iyayenka, ka yi haƙuri da iyayenka kowane iri ne, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ko suna kan sunna ko suna kan bida'a, ko muminai ne ko fasikai ne, haƙƙinsu na iyaye dai bai sauka ba. Kawai ba za ka bi su akan abin da suke ba daidai ba, shi kaɗai Allah ya taka ma birki. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya. Allah ya ce ban yadda su saka kai shirka kai ba, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Amma ba haka ba, duk abin da babanka yake kai masa addu'a Allah ya shirye shi, amma kakka janye kanka daga gare shi, ka ɗauka jarabawa ka kenan. La'ana Allahu man awa muhdithan. Sannan kalma ta uku, annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah ya la'anci wanda ya taimaki ɗan bid'a. Muhdithan min ahadatha yuhdisu ihdath. Ihdath an fassara shi da ma'ana biyu. Akwai al-ihdasu fi dini, akwai al-ihdas fi dunya. Al-ihdas fi din, wanda ya kirkiri bid'a, yake koyar da bid'a, yake tallan bid'a, to in ka bashi gudunmawan yaɗa bid'ar, kai tsinanne ne. Akwai kuma al-ihdas fi amwalin nas ko fi a'radihim, ko fi wanda ya ci mutuncin wani, shari'a na neman sa sai ka bashi kariya. Ko wanda ya kashe wani, shari'a na neman sa sai ka bashi kariya. Ko wanda ya ci dukiyar wani, ana neman sa a ɗaure shi, sai ka bashi kariya. Kaga anan lauya ya shigo. Idan ka je kotu ana tuhumar mutum da ya yi kisa kuma an tabbatar ya yi kisan, sai ka je ka kare shi ya fita daga laifin kisan, To kai lauya tsinanne ne. Idan kana da kuɗi, kana da ɗan uwa, sai ya je ya ci haƙƙin wani, saboda kai sai ka tsaya masa, ka ce mu je na tsaya maka, ba abin da za a yi maka, ka je ka karɓo shi a hannun police ko a hannun security ko ka fito da shi daga kotu, to kai ma tsinanne ne, don ka taimaka mai laifi. Kenan kaga ihdas yana ɗaukan fassara biyu. Ihdas fi din, wanda ya ƙirƙiri biɗa, ya zo ya nemi taimakon ku da Allah ka bani kuɗi za a yi biɗa, don ka bashi tsinanne ne kai. Shine awa, alam yajidka yatiman fa awa, a tattaro mutum a bashi mafaka, a bashi kariya, a taimake shi, shine ma'anan awa. Ihdath kuma ƙirƙira, min ahdasa yuhdisu ihdath, man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Ihdath. To wanda duk ya taimaki mai laifi wajen ɓoye laifinsa, ko alƙali ne, ko lauya ne, ko ɗan sanda ne, aka kama mai laifi sai aka bashi cin hanci sai ya cire shi, ya kama shi da kayan laifi, sai ce ranka ya daɗe in ganka mana, zagayo nan, sai sunna masa wani abu, sai ya ce mai laifin ya wuce. To wannan ɗan sandan tsinanne ne. Ko kuma aka kama mai laifi aka kai shi kotu, alƙali ya tabbatar da laifinsa, sai aka ba alƙalin wani abu sai ya sake shi, wannan alƙalin shi ma tsinanne ne. Ko kuma lauya ne, ƙwararren lauya, ya ce masa shi ya yi kisan, ya ce to ba komai, ya ka kashe, gaya masa, ce to ka kwantar da hankalinka, zan yi ƙoƙarin yadda ba za a hukunta ka ba, ko kuma yadda za a yi maka sassauci, ba za a yi maka hukuncin ɗaurin rai da rai ba, ba za a yi maka kai hukuncin kisa ba, amma wataƙila ya faɗa rai da rai, shi kuma ya faɗa rai da rai za ka iya faɗa afuwarwa ne sai a fitar da kai, ba matsala. Akwai lokacin da zai ce maka amsa laifin, in ka amsa laifin aka yi maka hukunci a wannan kotun, sai mu ɗaga zuwa kotu ta gaba, to kotu ta gaba za ta yi maka adalci akan wannan. Lauya duk ya san yadda zai iya fitar da kai a duniya fa, amma ba zai iya fitar da kai a gaban Allah ba.